Hadisi na gaba, al-hadithu samin, haka ne ko? An Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah, fa idza fa'alu dhalik عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, ya ce lalle annabi zara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce umirtu an uqatila an-nasa, an umarce ni in yaki mutane. Wani mutanen? Kowa da kowa? Amma ya ce mutane. Umirtu an uqatila an-nasa, an umarce ni in yaki mutane. Wani mutane kenan? Al-kuffar. Idan hadha am urida bihi al-khas. Akwai lafazi am ya shafi kowa, amma ma'anarsa ana nufin wani ɓangare cikin mutane, ba dukkan mutane ba. Akwai lafazi am wanda kuma ana nufin am din gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan uslubi ne na larabci, uslubi ne na alqur'ani, uslubi ne na hadisi. A kawo gamamman lafazi amma ana nufin keɓantattun mutane, ko a kawo keɓantattun mutane ana nufin kuma gamamme gaba ɗaya. Shine ce umirtu an uqatila an-nasa, an umarce ni in yaki mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma sun yarda annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ubangijinsa ya umarce shi da wannan kenan. Wa yuqimu salata, kuma su tsayar da sallah, wa yu'tu zakka, kuma su bayar da zakka ta wajibi. Fa idza fa'alu zalika, idan sun aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, sun kare dukiyoyinsu da jinanansu daga gare ni. Bai halatta ba in yaƙe su, ballantana zubar da jininsu, ballantana kuma riba ce dukiyarsu a matsayin ganima. Asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam, a wata riwaya illa bi haqqiha, sai fa in dan haƙƙin musulunci, sai in sun kare wata doka a cikin musulunci wadda ke sa a zubar da jinin mutum, to a lokacin kuma sai a zubar da jinin nasu. Amma in sun yi kalmar shahada sun riga sun fita. Yanzu in sun yi wata doka to sai zanto haddi ne, ba dan kasancewa su kafirai ba, sai dan kasancewa sun taka wani abu na haddi, to sai a zubar da jinin su a wannan lokacin. Kamar mutum ya kashe dan uwansa musulmi kisa na ganganci, kaga akwai haddi a kansa. Sai fa in waliyan wanda aka kashe sun ce suna son diya, to sai a yi intikali daga wato a hakura da wato kisasi zuwa ga diya. An gane ko? Sai ya ce wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabun su ya zama wato a wurin Allah ta'ala. Ma'ana in dai suka furta kalmar shahada, to ni sun riga sun kuɓutar da dukiyar su daga gare ni, hisabun su kuma yana wurin Allah. Me yake nufi wannan? Yana nufin shi zahiri ya sani, bai san baɗinin su ba. In sun faɗi kalmar shahadan nan da gangan, wato a zuciyarsu babu ita, wannan su da ubangijinsu ne, shine ya san abin da ke cikin zuciya, ni ban sani ba. In sun faɗa da yaƙini da gaskiya, to wannan Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu na imani, zai kuma su sakamako gobe kiyama gwargwadon abin da ke cikin zuciyar nasu. Wannan sai yake nuna idan mutum ya furta kalmar shahada, za ka ɗauke shi a asalin musulunci har sai lokacin da ya yi wani abin da ke warware ta, sannan ne za a cire shi daga wannan asali zuwa ga wani abin daban. Amma matuƙar mutum ka gan shi a yau musulmi, ya ce ni kai musulmi ne, ya ce eh ni musulmi ne, to ba ka da daman ka ce da shi aqidar ka ba ta da kyau, har sai ka jiraya sai ka ga cikin maganganunsa ko ayyukansa wani abu ya bayyana da ke warware musuluncinsa. To a lokacin nan sai ka tambaye shi, abu kaza da abu kaza da abu kaza fa da kai yana warware musuluncin mutum saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. In ma ya ce eh na sani yana warwarewa duk da haka ne yi, to ya zo mai ya tabbatar kansa kafirci da kansa. In ma ya ce ban sani ba sai a yau.
In ma ya ce ai abin nan da ka faɗa cewa yana warware, ni ban yadda ba, wannan dalilan da ka faɗa ban gamsu da su ba, ina da waɗansu dalilan da aka faɗa mun wanda nake ganin sun fi naka ƙarfi. To a nan gurin aiki ne ya same ka jawur wajen gamsar da shi da dalilai dan ka nuna masa nashi naka sun fi nashi. Ina fatan kun fahimta da kyau. To a cikin wannan hadisi akwai wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga ababai guda nawa? Hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, da yake nan, wa yuqimu as-salah, bi kenan, wa yu'tu az-zaka, uku kenan. Sai ce fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Mu ko mun san cewa kalmar shahada kadai ta shigar da mutum musulunci. Yanzu idan mutum ya zo ana cikin yaƙi tsakaninku da kafirai, sai mutum ya yi kalmar shahada, za ka ƙyale shi a matsayin ya musulunta ko kuma za ka ce sai ka yi sallah gaba na, in ba haka ban kashe ka? Za ka ƙyale shi. Ina fata mun fahimta, sai za ka ƙyale shi. Amma me yasa annabi ya kawo ababe guda uku a jere? Yace hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai kuma ya ce wa yuqimu salata wa yu'tu zakata. To shine malamai suke cewa asali dai in mutum ya zanto cewa ba musulmi ba ne sai zo furta kalmar shahada, kalmar shahadan nan ta biya, ta riga ta wadatar, ta shigar da shi musulunci. Yanzu idan ya ƙi yin sallah kuma sai dai a ce haddi ne za a kashe shi ne dan haddi, ba don kasancewa sa kafiri ba. Idan ya zo ya ƙi ba da zakka ko gungun jama'a suka ƙi ba da zakka har aka yi Ina fatan kuna fahimta da kyau. Wannan matsala ce da dama muke samun kan ba kuskure a kanta. Saboda haka a wata riwayar ta Muslim a wannan hadisi ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi. Anan kai annabi ya tsaya, ya ce har sai sun ce da babu ne ta bisa gaskiya sai Allah, kuma su yi imani da ni da kuma abin da na zo da shi, shine mai alqur'ani mai girma. Ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wata riwaya cikin sahih Muslim. To da haka malamai suka ce duk wanda yake kalmar shahada ya kiyinta to bai zo musulmi ba. Amma idan mutum ya ji kalmar shahada ya ƙi yin sallah, kaga sai malamai suka yi saɓani, tariku salati shin kafiri ne ko ba kafiri ba ne ba? Sai suka yi saɓani. Amma to na farkon ba saɓani. Aka ce kuma idan mutum ya ƙi bayar da zakka shin kafiri ne ko ba kafiri ba ne ba? Nan ma suka yi saɓani. Kuma suka bambance tsakanin idan mutum ɗaya ya ƙi ba da zakka da in taron jama'a suka ƙi ba da zakka. Suka ce in mutum ɗaya ya ƙi bayarwa, in akwai gwamnatin musulunci da ƙarfi za ta fitar da zakkar ko ya ƙi ko ya so. In jama'a ne suka ƙi bayarwa, to su ma in ma ya zanto suna da ƙarfi ta yadda za su iya ɗaukar makami su kare kansu, in ma ya zanto ba su da ƙarfi a iya murkushe su a karɓa, a murkushe su a karɓa. In ko suna da ƙarfi a yaƙe su, kamar da Sayyidina Abubakar ya yaƙe waɗanda suka hana zakka a lokacin sa. Yace ko da bai bai kuke bayarwa lokacin annabi, yanzu kuka hana, to sai na yaƙe ku akai. Wanda da Umar ɗan Khattab ya ce ya zaka yaƙe su bayan sun yi kalmar shahada? Ai duk wanda ya faɗi kalmar shahada ya riga ya kuɓutar da jininsa, ya riga ya kuɓutar da abin nan. Sai ce ni ba na rarraba tsakanin sallah da zakka, duk wanda ya hana ni zakka sai na yake shi. To amma zai yake su ne a matsayin su na musulmi masu sabo ko zai yake su ne a matsayin su na kafirai? Musulmi masu sabo, tunda sun yi bar kalmar shahada ba su karya ta ba. Har ma shubuha suke da ita game da zakka, suka ce abin da ya sa muka ki ba da zakka, Allah ya ce da manzansa khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Suka ce annabi ne aka ce karɓo wani abu daga cikin dukiyoyinsu na zakka da za ka tsarkake su ka kuma yi musu addu'a idan ka karɓa. Suka ce to shi annabi nan da aka ce ya karɓa yanzu babu shi, to wa za mu ba, waye matsayinsa? Mu ba za mu bayar ba. Kaga wannan shubha ce suke da ita ka'ima wanda duk za su iya hana a kafirta su kenan. Shi yasa waɗanda Abu Bakar ya yaƙa kala biyu ne, akwai ridaddu wanda barin musulunci suka yi, wannan ya yake sai lallasa su, waɗansu a kashe su, ɗan suka dawo musulunci. Akwai wanda suka yi da'awar annabta ma, akwai kuma waɗanda musulmai ne kawai su suke su ƙi yin zakka, ya yake sai lalatar da su har sai da suka yi da zakka.
To da haka dai abin da wannan hadisi ke nuna wa kenan, fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Malamai suka ce fa idza fa'alu zalika, abin da ya gabata a baya akwai abin da yake qaul ne, akwai abin da yake wato fi'il ne. Kamar sallah fi'il ne, zakka fi'il ne, amma kalmatu shahada fa qaul ne. Amma sai ce fa idza fa'alu zalika, bai ce fa idza qalu zalika. Ma'ana tarayyar da aka yi tsakanin kauli da fi'ili sai rinjayar da ɓangaren fi'il akan ɓangaren qaul. Amma a hakikanin abin da ake ya ƙarfin da mutum da shi in ba musulmi ba ne ba shine kalmar shahada ne.